Hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON ta bayyana batun bawa alhazai abinci mara inganci a ƙasar Saudi Arabia a matsayin shifcin gizo. Sannan kuma ko kuma ƙungiyar masu gabatar da aikin hajji da umara masu zaman kansu wato AHON za su gabatar da fara tashin alhazai a ƙungiyance ko kuma ta hanyar haɗaka a ranar 7 ga watan 6 na shekarar 2024 a garin Kano. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Hajji da Umara wanda tashar talabijin ta Timebase TV ke kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, wannan shiri na zuwa muku ne daga tashar talabijin ta Timebase TV Africa tare da gudunmawar kamfanin Ɗanbare Travels Agency da kuma Dija Travels Agency. Alhazan Najeriya ko kuma in ce maniyyatan Najeriya, za mu ce Allah ya ci gaba da dafa muku da ba ku damar yin aikin hajji ingantacce da kuma fatan za ku yi wa ƙasa addu'a. To abin da za mu fara kallo a cikin wannan shiri na yau shine batun da ake yi ko kuma a wane mataki ake ciki yanzu game da adadin alhazan da suka isa ƙasa mai tsarki, wanda kamfanonuwa guda uku na Flynas na ƙasar Saudiya da kamfanin Max Air namu na gida Najeriya da Air Peace na gida Najeriya suke aiwatarwa. Kawo yanzu da muke maganan nan, kimanin alhazai 25,618 ne suka isa ƙasa mai tsarki. Idan muka ce wato a ranar 28 ga watan 5 na shekarar 2024. Sannan kuma za mu ji cewa kamfanonin jigilar jiragen ko kuma 'yan kasuwa da ake cewa jirgin yawo za su ƙaddamar da fara aikin su a ƙungiyance ko kuma ta hanyar haɗaka, jiragen da suka ɗauka shata daga garin Kano, inda za a ƙaddamar ranar 7 ga wata mai kamawa na Yuni. Daga bisani kuma za a ɗora a garin Abuja, inda kuma kamfanonin da suke jihar Legas tuni ma sun fara ɗaukar alhazansu, inda suka ɗauki shatan kamfanin jiragen Ethiopia da kuma na Qatar Airline. Sai ku biyo mu don jin yadda shirin zai ci gaba da kasancewa, inda ita hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON ta ƙaryata batun da ake na cewa tana ba alhazan Najeriya abinci mara inganci, inda wani rahoto yake bayyana ko kuma wani rubutu da aka yi a kafar Facebook yake nuna cewa ana ba alhazan ƙosai ne ƙwaya uku uku da koko, musamman a masaukinsu da ke garin Makka. Ita hukumar ta NAHCON ɗin ta bayyana cewa batun ba haka yake ba, inda ta ce wanda ya wannan rubutu shi bai je ƙasa mai tsarki ba, yana nan gida ne Najeriya. Sannan kuma ta ce tana ba alhazan nan abinci ne da safe, shayi da biredi, sannan ta ce da kokon da ƙosai. Shi ne batun da ita hukumar aikin hajjin ta ƙasa ta mai da martani bisa wannan rubutun da aka yi. To mu dai a nan abin da za mu ce shi ne, muna fatan ita hukumar aikin hajji ta ƙasa za ta jajirce wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mata, ganin cewa wannan nauyi ne a kanta kuma shi ne abin da aka samar da ita don ta yi. Sannan kuma mahajjatan nan sun yi ƙoƙari sun biya duk abin da ya kamata su biya. Muna fatan hukuma za ta ci gaba da yin ƙoƙari wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyanta. Sai kuma inda ita wannan hukumar ta ƙara bayyana cewa za ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da ganin an ba ma alhazan Najeriya cikakkun kuɗinsu na guzuri, wato dala 500 500, ba kamar yadda wasu bankuna ke ƙoƙarin yi ba na cewa za su ba da dalar ne a farashin da take kai yanzu. Hukumar ta ce a lokacin da ta biya hukumomin aikin hajji na jihohi a watan Afrilu, dala tana kan farashin 1,525. Yanzu kuma ta tashi, wasu bankuna suna neman a canja fasalin biyan alhazan nan. Ta ce alhazai su kwantar da hankalinsu, za ta yi ƙoƙarin ganin cewa an biya su wannan kuɗaɗen yadda ya kamata. Wannan batu, ita jami'a ko kuma mataimakiyar daraktan hulɗa da jama'a ta hukumar aikin hajji ta ƙasa wato Fatima Usara ita ta bayyana haka ta hanyar Dandalin NAHCON Hausa da ke kan manhajar WhatsApp. Za kuma mu kalli yadda su ƙungiyoyin alhazai masu ko kuma kamfanonin alhazai masu zaman kansu suka bayyana cewa za su fara ɗaukar alhazai ta hanyar jirgin da suka ɗauka shata daga garin Kano a ranar 7 ga watan nan mai kamawa, inda daga bisani za su ci gaba a garin Abuja da jirgi biyu, Kano za a yi jirgi ɗaya. Kuma sun bayyana mana cewa kimanin alhazai 20,000 ne aka ba su. Kuma shi jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya, wato Adamu Abdullahi Hassan, shi ne ya bayyana mana haka a tattaunawar da muka yi da shi ta tashar Time Base TV Africa. So kada yi ku manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga ita tashar ta Time Base TV Africa tare da tallafin kamfanonin Ɗanbare Travels Agency da kuma DJ Travels da ke nan Abuja. Shi Ɗanbare Travel Agency na babban birnin Kano ne, shi kuma DJ Travels Agency yana nan a babban birnin Abuja. Duka abin da muke fata shine a kwashe alhazan nan a kai su ƙasa mai tsarki kafin wa'adi ya cika, kuma fatanmu su samu kulawa ingantacciya daga hukumar NAHCON da kuma su 'yan kasuwa wanda suke bakin ƙoƙarinsu, ganin cewa dukkan alhajin da ya je daga Najeriya muna masa fatan ya yi hajji mabrur, wanda kuma zai gamsu ya samu nutsuwa cewa ya yi aikin Allah, kuma ɗawainiyar da ya yi ta biyan wannan kuɗaɗe masu nauyi an biya masa buƙatunsa. To duka dai maganar da ake yi ta a rubutu ko ba a yi rubutu ba akan abin da ya shafi kulawa da abincin alhazai da dukkanin ɗawainiyarsu, ita hukumar NAHCON ita Allah ya ɗorawa kamar yadda doka ta jaddada. Abin da muke cewa shine ita wannan hukuma ta ci gaba da haƙuri da karɓar abin da ake cewa gyara. Matuƙar gyaran nan ya tabbata. Su kuma abokan aiki, 'yan uwa 'yan jarida, su dinga tsefewa su tabbatar cewa duk batun da za su yi magana a kai batu ne ingantacce. Don wasu lokutan aka yi batutukan da ba su inganta ba, abu ne da ake cewa muna yin kirari ne ko muna cakawa kanmu da kanmu wuƙa. Dukkan abin da za mu faɗi in bai inganta ba, to bayan ɓata wa kanmu suna, sannan kuma muna da laifi a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar ita kuma yadda hukumar NAHCON ɗin ta bayyana cewa za ta jajirce wajen tabbatar da ganin kowane alhaji ya samu abin da yake so na abinci, domin sai ya ci abinci ne ya ƙoshi sannan zai iya dukkanin wannan ibada. Yayin da yake cikin yunwa ko damuwa na rashin wata buƙata da ba a biya masa ba, to ba zai iya sauke wannan ibada ba. Balantana har yayi ma ƙasarmu addu'a wadda take cikin damuwa da yawa. To jama'a masu kallon mu, a madadin wanda suka tallafa mana, su kamfanin Ɗanbare Travels Agency da ke Kano da kamfanin DJ Travels da ke nan babban birnin Abuja, sai kuma ita tashar talabijin ta Time Base TV da ke ƙoƙarin haɗa wannan shiri dukkanin mako. Ni da na jagoranci shirin, Abba Hamisu Sani, nake cewa muna wa alhazan Najeriya da hukumar NAHCON da kuma su kamfanoni masu zaman kansu fatan Allah ba su ikon sauke wannan gagarumin nauyi. Wasu alhazai Allah ba su ikon yin aikin hajji karɓaɓɓe, su yi wa ƙasa addu'a, su dawo gida lafiya. Daga yanzu nake cewa bisalam, sai Allah ya kai mu wani mako.